Shin me ya kunsa? Za a wayar mana kai ba sa'insa. Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa, fitila haske kowa. Ku taho, kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Usman Mu'azu shi ne yake gabatarwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da kasancewa tare da ni, Usman Mu'azu, daga nan Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV a cikin shirin Shugabanci da Siyasa. Shirin da yake tattaunawa da masana, mahukunta, masu faɗa aji. A wasu lokutan mukan gayyato muku 'yan takarkaru na jam'iyyu daban-daban domin tattaunawa da su da fashin baki kan mulki da kuma siyasa, da salon mulkin da suka gudanar da kuma salon mulkin da suke sa ran za su ƙara gudanarwa idan Allah Ubangiji ya ba su dama. A wannan karon shirin ya yi tattaki ne domin tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan takarkarun gwamna a jihar Gombe, wato Honorable Kamisu Ahmad Mai Lantarki, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wasu kuma su ce kayan daɗi. A wannan karon shirin ya yi tattaki ne domin tattaunawa da shi, sannan kuma tsohon ɗan majalisa ne wanda ya wakilci Gombe, Kwami da Funakaye a shekara ta 2011, sannan kuma wanda ɗaya ne daga cikin wanda suke fitar da matasa daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen ƙetare domin sama musu damammaki a fannoni daban-daban na ƙwallon ƙafa, sannan kuma wanda ya ba da gudunmawa a fannoni daban-daban a siyasar jihar Gombe, kuma ɗaya daga cikin jagororin da suka jagoranci jam'iyyar CPC, daga baya kuma ya koma jam'iyyar APC, daga baya kuma yanzu muka gan shi ya bullo a jam'iyyar NNPP a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe. Sannan za ku iya bibiyan wannan shirin akan Eutelsat, Arabsat da kuma Badar 7 a 26 East. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu akan kafafenmu na Facebook, Twitter da Instagram a Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus. Sannan za ku iya bibiyan wannan shirin akan YouTube channel ɗinmu na Express Media TV domin kallon wannan shirin da kuma wasu shirye-shiryenmu da suka gabata. Your Excellency, barka da shigowa cikin shirin Shugabanci da Siyasa. To, kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, za mu so kaɗan yi wa masu kallon mu ɗan tambihi akan tarihinka a taƙaice.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai yadda aka gabatar, sunana Kamisu Ahmed Mai Lantarki, tsohon ɗan majalisar tarayya, na wakilci mazaɓar Gombe da Kwami da Funakaye daga Gombe State. Sannan kuma yanzu ni ne ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai halaman kayan daɗi. To, tarihi na dai a gurguje shine an haife ni a Gombe, a anguwa da ake kira Herwagana a Gombe. Na yi primary school a Central Primary School, na fara daga aji 1 zuwa aji 4. Daga nan kuma na wuce na koma Kamara Primary School, wanda na ƙare primary school a nan. Na tafi junior secondary school a Comprehensive Day Secondary School. Bayan na gama junior secondary school, na tafi Lagos, wato Federal Technical College Yaba a Lagos. Wannan ma na ƙarisa secondary school ɗina. Bayan nan na taho University of Abuja, na zo na yi digiri na farko a fannin social science, amma geography. Sannan na ƙara wa digiri na sama, wato postgraduate diploma kenan, a environmental protection and planning, duka a University of Abuja. Daga nan kuma na wuce Ahmadu Bello University Zaria, na yi masters international affairs and diplomacy, wato MIAD. Bayan na gama, na samu na yi kwasa-kwasai a ƙasashen Turai, kamar misali a Institute for Public Private Partnership a Washington DC, na yi wasu kwasa-kwasai a wajen. Sannan kuma ni ɗan kasuwa ne. Bayan na gama makaranta, kasuwanci na ta yi, kuma ni manomi ne, kuma ni mai lura da harkan noma da sauransu. So ina harkan gine-gine na gidaje a nan Abuja. Sannan kuma ina da gona wadda muke producing catfish, wadda dai kusan yau zan ce ita ce tafi kowace gona yin kifi, producing catfish a nan Abuja. Sannan kuma ina da football academy, wadda makasudin academy din shine don a samu daman da za a taimaka wa samari, musamman na Najeriya ko na jihar Gombe.
Ganin yadda mukan suka yi iyakacin yadda suka yi ta bamu goyon baya tun da muka fara siyasa har zuwa ranar yau. To na yi forming wannan sport academy ɗin, kuma Allah da ikonsa mun samu dama mun taimakawa dai samari da dama wadda suka buga ƙwallo yanzu a ƙasashen duniya da yawa. So wannan dai shine ɗan gabatarwa a kaina.
To gashi kai ɗan kasuwa ne kuma kana harkokin gine-gine. Ya aka yi ko kuma me ya baka sha'awa ka dawo ɓangaren siyasa?
Wato ita siyasa yadda muka fara shine akwai a 2011 lokacin da zan yi takaran, lokacin PDP take gwamnati a jihar Gombe, kuma PDP mai ƙarfi, mai ƙarfi, PDP mai PDP dai kowa ya san yadda gwamnatin PDP take a jihar Gombe a lokacin. Yauwa, to amma akwai abu ɗaya da ya ɗaga min hankali. A lokacin sai ya kasance in kai ba ɗan wane ba ne, in kai ba wane ba ne ya turo ka, ko shugaba ko gwamnati, to baka isa ma ka nemi takara ba. Wadda kusan har mutane samari kowa ya fara yadda da haka. Kuma na dubi kundin tsarin mulki, na dubi kuma duka wani abu na right, duk wani ɗan adam yana da daman ya nemi abun da yake so a demokradiyya. Sai dai kawai akwai kuma jam'iyyu da dama, ba dole sai an yi a jam'iyyar da take da mulki ba. To irin wannan yunƙuri domin mu samari mu fito mu nema da kanmu kuma mu ba tabbatar wa al'umma da jama'a ne suke zaɓa, Allah yake ba da mulki. Shi yasa na ɗauko jam'iyyar CPC. To tun ana ganin kamar hauka dai muke yi, ba mu da ya za a yi ka ɗauko CPC da ba a santa ba, alƙalami kaza kaza. To haka dai muka shiga jama'a, muka ta neman alfarmansu, kuma muka faɗarkar musu da kai, kuma muka nuna musu dalilan da ya kamata su zaɓe mu domin mu za mu magance matsaloli da suke damun al'umma a wannan lokacin. To Allah da ikonsa kuma sai muka samu jama'a suka karɓa. Jama'ar Gombe suka karɓa lungu-lungu, saƙo-saƙo. Aka zaɓe mu, zaɓen da zan ce ba a taɓa zaɓen wani ɗan Gombe da wannan gatan ba. Saboda an kai ni majalisar tarayya da ƙuri'un da suka fito daga ko'ina a mazaɓata, ƙuri'un da ba a taɓa zaɓen wani da wannan gatan ba. Ina ji akwati na zaɓe guda 620, wadda na ci akwati 617. To kusan babu akwatin da ban ci ba. To kuma ba wai don komi ba, saboda al'umma sun yadda da yadda muka niyyanmu, kuma sun yadda da yadda za mu cire musu kitse a wuta, kuma sun yadda da jagorancinmu, aka ba mu wannan dama. To Allah da ikonsa na samu na je ni majalisar tarayya a 2011 kenan a ƙarƙashin CPC. Kuma Allah da ikon shi wannan daman muka yi amfani da ita, muka samu muka taimaka al'umma da dama. Kuma wasu suka samu aikin yi, waɗansu suka fara sana'o'i, aka gina wajajen magunguna, asibitoci, aka gina ajujuwa na makaranta, aka gina, aka sassaka wuta a wuraren da babu wuta, irin kasuwanni da waɗansu wurare dai cikin jihata ta Gombe ko kuma mazaɓata ta Gombe Kwami Funakaye. Sannan kuma da wannan daman muka samu muka, don akwai matsaloli na ruwa, kusan ina representing ward guda 31. Yau an waye gari Allah da ikonsa a ward ɗin nan kowanne ka je ka za ka samu motorized borehole wadda yau ya kai shekara 10 kuma har yanzu ana shan ruwa, ana amfani da shi. To duk wannan dama ne da muka samu muka yi a lokacin da aka zaɓe ni na je majalisa na farko. Kuma Allah da ikonsa ni ɗin dai na samu da wannan kujera ita kaɗai zaɓaɓɓiya a jihar Gombe daga CPC. Na yi sponsoring merger. Kowa ya san merger, jam'iyyu ne suka zo suka haɗe. To process ɗin ya yi tsawo da yawa. Haka muka yi ta meeting, wancan ya kawo wancan a kawo, haka muka harhaɗa har ta zama jam'iyyar APC. Wadda yau dai a jihar Gombe duka kowa ya sani APC nan ita ce take mulki. Amma dai ba yadda muke so ba, saboda duk wani wanda ya sha wahala ya kawo ta, musamman ma irina. To mun kawo da tsarin a samu shugabanci na gari, a magance matsalolin da suke damun al'umma. A wannan lokacin mun yi ta kuka cewa abubuwa sun tsananta, masara ta yi tsada, shinkafa wajen 8,000 ake sai da shi a lokacin. Dala muna ta complain ta kai naira 75, a 175. Sannan muna ta complain a lokacin man fetur shi ma ya kai naira wajen 75. To muka ce harkar tsaro, Boko Haram, waye waye, akan Ya Najeriya abubuwa sun lalace. To muka yi ta wannan, Allah kuma da ikonsa aka yadda da wannan manufofi na za a yi gyara, aka zaɓe mu, aka zaɓi APC ta kafa gwamnati. To Allah da ikonsa sai aka samu akasin haka. Yawwa, wajen shugabanci kuma sai dukkan mu da aka yi ta nema daga mu, aka zo za a yi gwamnati, duka aka ture mu a gefe. Sai abun da ake kukan a da sai ya zo ya ci gaba. In fact, abu ma ya daɗa lalacewa, tunda yanzu an waye gari dala dai ta kai wajen naira 700 da wani abu. An waye gari fetur ɗin nan ya kai wajen naira 200, naira 140 da wani abu, amma a black market har naira 250 ana sai da lita. Dalan nan ga ta nan ita ma yadda ta tashi, ga hayan da harkan tsaron shi ma ya sake taɓarɓarewa, harkan ilimi ya lalace. Wadda wannan muna kuma shugabannin da suka zo ba wai wadda aka gina wannan jam'iyya da su ba ne, wadda dai suka saba gurɓata ko ina su suka zo suka ƙwace kowane madafe. Mu kuma da muka yi wannan abun da niyyan gyara da niyyan wannan, sai duka aka yi dole muna ji muna gani dole mu fita, saboda ba tsarinmu ba ne, ba alkawarin da muka yi da talakawan Najeriya ba kenan, ba alkawarin da muka yi da al'umma, samari da iyayenmu mata da komai. Alkawari da muka yi shine in muka samu dama, to ba ma cikin wannan dama. An samu mulki, amma dai halaye da dama ya ture mu a gefe. Wadda suka zo kuma suke tafiya da gwamnatin mutane ne daban. To ganin haka ya sa dole muna ji muna gani dole mu sake salo. Yauwa, salonmu, jam'iyya da muka gina ita ta APC ta canja tunani, ta canja kuma tsari. Tsari daga na tallafawa jama'a ta zo da tsari na gallazawa jama'a. Tsari na neman sauƙi wa al'umma ya zamo tsari na neman abubuwa dai da ake Allah wadai da su.
Daga lokacin da ka gama wakilcin Gombe Kwami da Funakaye, sai aka ji ka ka koma gefe ka yi shiru, baka ƙara fitowa ka tsaya wani takara ba. Wasu masoyanka sai suka koma suke tunanin cewa ko ka yi fushi ne a lokacin da ka dawo 2015, Allah bai nufa ka ƙara jagorantar wannan yanki ba.
E, ai ko duk wanda ya sani ban yi shiru ba. Quite sure, yes, bana da kujera ba a zaɓe. Bayan na gama, na yi 2011 har zuwa 2015, sannan na dawo second term, ai nan ma na yi rabi, aka ɗan samu akasi, na bar majalisan. Amma tun da na bar majalisan ban tsaya ba. In fact, abubuwa da na yi na tallafawa al'umma ma sun fi yawa a lokacin da bani da kujeran da wadda nake kan kujeran, saboda a wannan sararin ne na samu na gina ita wannan gona ta Aqua Gardens, ta gonan kifi, wadda yau al'umman Abuja da Najeriya baki ɗaya suna alfahari da ita, saboda mun samu mutane samari sun fi 200 muka taimaka wajen koya musu sana'an, kuma muka setting musu farms, yau suna zaman dogaro da kansu. So sannan kuma bayan bana majalisar ne na ƙirƙiro ita wannan Mai Lantarki Foundation, wanda a ƙarƙashinta na ƙirƙiro Mai Lantarki Care Sports Academy, da burin a taimakawa 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Gombe da iyaye. Ana zauna a ta muhawara koyaushe akan ƙwallon ƙafa, abu ne da kowa yake so. To amma sai na dubi tarihin ƙwallon, mu ma a gidanmu akwai yayyenmu duk sun yi ƙwallon nan, mu ma mun yi, amma kuma duk ƙwallon aka yi sai ya zama kawai ta taɗi, ba wadda ake samun arziki a jiki ba ko ci gaba. Muka dubi sauran gurare a Najeriya da Turai ma baki ɗaya, saboda na yi tafiye-tafiye duka, na je na gani a Najeriya nan muna da 'yan ƙwallo wadda suke buga ƙwallo a Turai sun kai 35,000 zuwa 40,000. Na duba na ga a cikinsu kashi 99% of them duka daga kudancin Najeriya ne ko kuma wani fanni na Najeriya. Sannan sai na duba na ga kuma ƙwallon nan duk a gunda akwai mutane ya kamata akwai 'yan ƙwallo. Mu a jihar Gombe muna da 'yan ƙwallon sosai, amma me yasa haka ya faru? To sai muka duba muka ga tallafi ne. Mu a arewacin Najeriya ba ma iya tallafawa yaran nan. In sun ɗan iya ɗin a tura su, wani abun yana buƙatan kuɗi da yawa yau, amma kowa in ya ga maimakon wani yana tsoro ka kashe wa yaro dala 20,000, dala 30,000, so sai ka ga ka koma baya, ka gwammace ka je ka gina gida ko ka gina wani abu. Bayan shi ɗin ma sana'a ne, amma dai sai ka jira. To shi yasa na yi la'akari da wannan, na ga to wannan abu in akwai abun da zai haɗa ƙasan kan ƙasan nan mu zama muna da unity, ƙwallon ƙafan nan ne. In ka dubi national team ɗinmu daga Super Eagles da Golden Eaglet, sai ka duba kashi 90% na duka 'yan ƙwallon still babu 'yan arewacin Najeriya, musamman ma mu a jihar Gombe babu kowa. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Duk gunda duk research ɗin da na yi, Duk binciken da na yi, sai na ga duk gunda akwai jama'a, population, to ya kamata akwai 'yan ƙwallo masu kyau. Amma gunda babu shine gunda babu tallafi ko kuma babu dama irin ko wajajen wasannin ko kuma kwace-kwace ko kuma wadda za su tallafawa wadda suke buga ƙwallon, daga a ɗauke musu matsaloli irin na abinci, matsaloli na gun kwana, matsaloli na ilimi. To shine na kawo wannan Mailantarki Care, saboda mu ma a jihar Gombe mu fito da 'yan ƙwallon da za su iya zuwa. Yau in dai ka fito da ƙungiyar ƙwallon Najeriya, za ka ga ɗan Gombe. Yau in ka bincika a ƙasashen Turai, za ka ga ɗan Gombe yana buga wancan club ɗin, wancan club ɗin. Shi yasa muka kashe kuɗi da yawa, muka nemo yara 'yan Gombe, muka fara wannan sport academy. Kuma na ɗauko shi wadda ya fi kowa ƙwarewa a wajen gano 'yan ƙwallo a Najeriya ko a Afirka ma baki ɗaya, wadda Allah da ikonsa ɗan jihar Gombe ne, ko wato wadda ake kira Manu Garba. Ya taɓa cin World Cup wa ƙasar nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na ce mashi, to tunda kai ma ɗan jihar Gombe ne, ni ma ɗan jihar Gombe ne, kuma ga matsalolin da muke da shi, mu ya za mu yi mu taimaka wa samarinmu wadda suke ƙwallon nan, su ma a ji su a ƙasashen Turai, su ma su fara kawo gudunmawa kamar wadda irin su Ahmed Musa daga Kano muke ga yake yi. Yau ya gina makarantu, ya gina wajajen sana'o'i, ya tallafa wa samari duk a albarkan ƙwallon. Mu ma ya za mu yi haka a jihar Gombe? Na ce to ni zan nemo duk wani resources da ake buƙata, kai kuma ka kawo iliminka, mu haɗa mu yi wannan abun. To kaga Allah da ikon shi, a wannan lokacin duka muka yi wannan. Yau mun yi football academy. Inda ba don wani abu ma, in ba don gwamnati ta jihar Gombe ta hana mu ba, ta shigo da siyasa, da yanzu muna da katafaren gun koyar da wasanni da makarantu da komai a jihar Gombe. Saboda ina da fili ƙato da na saya domin na yi wannan saboda al'ummar jihar Gombe, saboda samari musamman. Domin duk abin da zan yi don na taimaka wa samari zan yi, saboda irin so da ƙauna da suka nuna min a duk lokacin da na nemi haɗin kansu wajen zaɓe. Suna yi min gatan da ba a taɓa yi wa kowane ɗan Gombe. To shi yasa na duƙufa kuma duk abin da zan yi na taimaka musu zan yi. To a irin wannan daman ne na so na gina wannan gun. To amma yau Allah da ikon shi, gwamnati da take kai ta ga kaman abin da za mu yi kaman ta sa siyasa, yau an hana mu. Filin ma da aka yi na saya ma, saya na yi, ba bani ta yi ba, don na gina wannan sport complex ɗin da za mu koyar da, za a kawo mutane clubs clubs daga Turai za su zo, za su turo mana kwace-kwace. Za mu gina gun da yara za su dinga zuwa suna kwana, ana ba su abinci, ana koya musu makaranta, masu ƙwallo suna yi, kala-kalan sport suna yi. Muka yi, mun yi design, mun yi komi, gwamnati abu yana gaban gwamnatin jihar Gombe. Amma yanzu ta shigo da wa'ansu abubuwa, zan iya cewa ma an ƙwace filin, tunda har ta fara raba wa'ansu. To duk da dai bai kashe mana gwiwa ba, na ɗauko the same project na zo ana yi yanzu, ana ta ginawa a nan Abuja, amma ba haka muka so ba. Mun fi so mu gina a Gombe saboda mutanen Gombe su mori abu. To wannan abubuwa ne da duka muka yi lokacin da ba mu da kujera. Kuma kamar yadda zan gaya ma, yanzu akwai yaran jihar Gombe wadda mun yi tafiya da sun kai 10, mun tafi Turai da su. Mun je mu Norway, na yi sponsoring ɗinsu duka, mun je mun yi buga wani championship na yara na samari na duniya baki ɗaya a Denmark, wanda ake kira Dana Cup.
Kuma ba mukami lokacin da kai?
Babu mukami, duk ban ma fara takara ba, ba mukami, saboda kasuwancin da nake a nan na yi sponsoring ɗinsu. Yau muka je mun buga, yaran nan sun buga ƙwallo da kusan ƙasashe, kowane ƙasa a duniya, manya-manyan ƙasashe, mun ɗauko wannan kofin. Sannan the same yara na sake ɗauka, muka ɗauka muka tafi Norway, muka je mu wani Norway Cup. Shi ma duk duniya babu youth championship da ya fi shi girma. Shi ma Allah da ikonsa yaran nan suka cire mu kunya, suka buga da kowace ƙasa. An buga da Brazil, an buga da Denmark, an buga da Mexico, an buga da ƙasashe da dama, kuma su suka zama na ɗaya, suka dawo da gold ɗin. Gold biyu muka ci a shekara ɗaya, wadda babu club ɗin da ta taɓa yin haka a duniya. Wannan abu ne na alfahari, abu ne ma da ya kamata da jihar Gombe gwamnati ta rungumi yaran nan, a yi mana karɓa na girmamawa da sauransu. Amma duk saboda siyasa sai duka aka watsar da wannan. Kaman yaran nan da suka yi tafiya ba 'yan Gombe ba ne, kaman yaran nan da suka yi tafiya ba su da gata. To amma Allah da ikonsa, daman ba shi ba ne burinmu. Burinmu shine su samu gun da za su fake. Yau dai gashi akwai yara kaman guda biyu da suke clubs masu kyau a Denmark. Ɗayan ma yanzu har national team sun kira shi, zai fara under 20, wadda yaron da ake kira Awalulu, ɗan Herwa Gana ne. Yauwa, kuma muka na ɗauke shi aka kai shi ya fara yana SC Salgueiros a Portugal.
Yawa, yau har ya kai iyawan da Super Eagles sun hango yaron nan yana da kyau, an kira shi zai buga under 20. To kaga abun da muke son nan ya fara. Yau yaron nan yana buga under 20, in ya buga da kyau sai dai ka je wata babban club kuma ta ɗauke shi. To abun da muka dasa ɗin zai fara amfani. Wannan yaro ne da inda ba a yi haka ba, ba zai samu wannan daman ba. Sannan akwai wani wadda suna club ɗaya shi ma, Aro, shi ma ɗan cikin Gombe ne. Yawa, in ba wannan dama da muka bashi ba, yanzu yana can yana buga. Yaran nan duka ɗaya ya buga game takwas, ya sha goal 15. Turawan nan yanzu duk idonsu yana kan shi. To wannan kaɗan kenan. Akwai kuma saura su ma wadda wani zai tafi, sun kai dai su wajen suna da yawa da yake suna tafiya su dawo, su tafi su dawo, amma wa'ansu suna zama. Yanzu hakan nan akwai sun kai biyar da duka an gama visa ɗinsu, an yi komai, za su tafi. Duk 'yan jihar Gombe ne. Kuma mun yi ne domin mu tallafa musu. Wani zai ɗauki kuɗinsa ya gina gida domin ya ci riba, wani zai ɗauki kuɗinsa ya juya ta kasuwa, tunda ɗumbun miliyoyi ne. Mu kuma mun gwammace mu ɗebi kuɗin nan mu saka wa samarin nan, domin mun tabbatar da abu ne da mutane ba za su gani yanzu ba, amma nan da shekara ɗaya biyu insha Allah za ka ga cikin yaran nan wa'ansu sun fito wadda za su ceci al'umma kuma za su ceci jihar Gombe, za su zama model wa sauran samari, su daina yawo a kan hanya, su daina faɗe-faɗe, su daina abubuwa dai na wadda ba shi da kyau a society, su koma yin wasan, saboda yin wasan ya fi yin ta'addanci.
Madalla da wannan aiki. To kafin mu zo daidai wannan gaba ɗin, akwai dama da yanzu ka samu na tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi, wasu kuma su ce kayan marmari. Za mu so a ce kamar yadda muke samu raɗe-raɗi daga wajen wasu da suke gefe, musamman al'ummar jihar Gombe, na cewa wai Honorable Ahmad Kamisu Ahmed Mai Lantarki wani ne ya ɗauki nauyinsa domin ya zo ya tsaya takarar gwamna, ko ya hana ruwa gudu, wasu su gagara cimma burinsu, ko kuma shi ya karɓi jihar. Akwai wani ɓoyayyen sirri a ƙarƙashin ƙasa. Zan so a ce ka ba wa masu kallon mu wannan amsa, amma ba za ka ba su wannan amsa ba sai mun tafi hutun takaitaccen lokaci, mun dawo. Alabashi masu kallon mu ma na san za su dakace mu. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da ni Usman Ma'azu ne daga nan Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV a cikin shirin shugabanci da siyasa, a inda muke tattaunawa da fashin baki da Honorable Kamis Ahmad Mai Lantarki, ɗaya daga cikin 'yan takarkarun gwamna a jihar Gombe ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za ku ji wannan amsar daga bakin mai ita, sannan ma za ku ji wasu amsoshi dangane da wasu maganganu da suke fitowa daga bakin gwamnan jihar Gombe, wato gwamna Inuwa Yahaya, wanda yake dangantawa da shi Honorable Ahmad Mai Lantarki. Za kuma ku ji amsar da zai bayar akan waɗannan tambayoyi da za mu yi masa. Sai ku dakace mu, idan mun dawo za mu ɗora.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Ɗan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci ma shin me ya kunsa?
Ɗan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Usman Mu'azu shi ne yake gabatarwa.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna nishadantuwa kuma kuna ilmantuwa a cikin shirin shugabanci da siyasa. Shirin da ya tattaki domin tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan takarkarun gwamna a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wasu kuma su ce kayan daɗi, wato Honorable Kamisu Ahmad Mai Lantarki, a inda yake mana fashin baki da irabi akan wasu abubuwa da mutane ba sani ba game da shi, wasu kuma sun san su, domin ana ƙara tushi ne domin kowa ya fahimta. Barkanmu da dawowa, Honorable. To, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu za su so su ji, yau gashi ka bulla kuma a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a matakin takarar gwamna a jihar Gombe. Wasu ma suna ganin cewa kamar wani ne ya ɗauki nauyinka.
Yaya abin yake?
To, wannan irin wannan tambaya da kai ko kuma wannan accusation da ake yi, wato ɗaya daga cikin abubuwa da ake kenan domin a kashe wa samari, mu 'yan shekaru masu ƙanana, tinkaran kujeru manya-manya na takara. In ka duba su wadda suke kan mulkin nan, duk wani abu da za su yi don su ɓata, su discouraging mu za su yi. Wannan magana da maganan banza ne, ba gaskiya ba ne. Saboda in za ka iya tunawa, na yi takara na majalisar tarayya, na je majalisar tarayya sau ɗaya, sau biyu, wadda yau ya kai abun da na yi a majalisar tarayya ya sa al'umman jihar Gombe, al'umman mazaɓata ganin irin abubuwa da na yi, shawara kan shawara akan sai na zo na nemi babbar kujera. Wannan kujera ta gwamna, tun lokacin da na yi takarar House of Reps da jama'a suka karɓa, akwai lokacin da shi ɗan takarar shugaban ƙasa da mutane suka ce ai sai na koma takarar gwamna. A wannan lokacin na ce a'a, ni lokacin ina so na fara daga ƙasa. So aka yi aka yi da ni akan na bar takarar House of Reps na nemi gwamna, na ce a'a, saboda ina so na fahimci, na samu ilimi, dole na fara daga ƙasa. To na je ne majalisa na farko, na je na biyu, wadda na samu isasshen ilimi. Sannan bayan na bar majalisa, na yi ɗan kasuwa ne, kuma kasuwa Allah ya mata albarka. Yauwa, albarkan da muna neman ya za mu yi albarkan nan ta shafi duk al'umman jihar Gombe. Shi yasa na fito takara. Amma yanzu ɗan gwamna mai ci ba shi da wani abu da zai iya ɓata ni banda irin wannan, banda burga wannan propaganda ɗin. Sannan har ita ɗaya jam'iyyar da muke takara da ita. So ba abun mamaki ba ne in zargi ya fito haka, amma dai al'umma su sani wannan ƙarya ne. Na yi takara a 2015 na gwamna, na yi takara a 2019 na gwamna. Da shi gwamnan da yake ci tare muka yi primaries, da ɗaya ɗan takarar ma da yake PDP, duk mun yi primaries tare. Ko Allah ya ba wa wanda yake kai gwamna yanzu nasara. To yau in na zo na sake nema, me ya haɗa ni da shi? Shi ya to ta ya ma zai yi? So saboda haka maganan banza ne. Yauwa, ni ba wanda yake da wani iko ko kuɗi ko wani abu da zai sa ni na yi wani abu ba wai don ra'ayina ba ko kuma don ra'ayin talakan jihar Gombe ko kuma al'umman jihar Gombe, maza da mata, iyayenmu da duka. Muna yi ne domin mu cece su, amma kuma mu cire ƙasarmu a cikin matsalan da take ciki. Saboda su wadda suke kai sun kasa. Inda a ce suna yi da kyau, kowa yana yabo, dama ba za mu nema ba, za mu bar su, saboda dama ana so a yi gyaran ne. To amma abin da yake faruwa shine komi ya lalace a hannunsu. To yanzu banda sharri da maganganu irin wannan na zargi, musamman in suka ga ka zama musu kaman kai ne threat. Saboda ni yanzu haka na zama, suna ganin yanzu ni ne kawai zai tsole musu ido, suna ganin ni ne kawai al'umma suke so kuma za su zaɓe ni domin na zama gwamna a jihar Gombe. To yaya za su yi su canja ra'ayin jama'a ko kuma su gaya musu wani abu? Amma duk wani ɗan jihar Gombe ya sani, ban yi tsammanin akwai wanda zai induce, zai canja min ra'ayi wai don kuɗi ko wani abu, saboda ai Allah ya min rufin asiri. Yauwa, babu abin da za ka iya bani wadda Allah bai bani ba. So sannan kuma wannan maganan banza ne. Takarar nan ba yau na fara ba, na yi takarori da dama, ba wani ya sa ni ba, ban taɓa yi kan wani ba, kuma har an zaɓen, har na wakilci jama'a. Yanzu kwanakin baya daga maganganunsu za ka san ba ni da halaka da su. So saboda haka mutane ne dai daga gefe suke wannan, da kuma su gwamnati mai ci take ɗan kawo wannan a cuccusa jama'a saboda a ɓata, a canja musu tunani.
Akwai lokutan da shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, yake hawa mambari yake ta magana a kanka, musamman wasu ma daga cikin al'umma suna ga kamar wannan magana da yake izgili yake Ubangiji, yakan ce ko ba mai lantarki ba ko mai walƙiya ne. Shin ka taɓa cin karo da wannan abin?
Wannan ai ƙwarai, duk wani ɗan jihar Gombe ya sani. To kuma wannan zai iya zama ansa ga duk wani ɗan jihar Gombe na cewa daman ƙarya ake wa. Duk wanda ya ce ina da halaka da shi ya san ƙarya ne. Yauwa. To kuma sannan wannan magana ta fito saboda damuwa da ya yi. Yauwa, yana gani mulki zai fita daga hannun shi, zai shiga hannun Mai Lantarki. To sannan ya fara kiran sunan iyaye yana ɓatawa, yana irin wannan magana. Mu a yadda muka tashi a jihar Gombe, mu dai a gidajenmu ba mu san mu kira sunan mahaifin wani, saboda in ka ce Mai Lantarki kana nufin mahaifina kenan. Ko ka ce ba shi ba, ko Mai Walƙiya. Mai Walƙiya kuma wannan daga gun shi ma muke neman mulkin mu kam. Yau in muka zauna muna roƙo mai Allah mai walƙiya ka tabbatar mana da wannan don mu ceci al'ummarmu. To ka ce ba Mai Lantarki ba, mahaifina ko Mai Walƙiya, to ai abu wannan ya wuce ma sani na ni kam. Amma abu ne da ruɗewa ko kuma tsoro Na kana ganin abin da yake hannunka zai fita, shine ka yi ta maganganu. Ina ga shine gwamnan jihar Gombe yake yi.
Akwai lokutan da wani daga cikin 'yan majalisun da suke wakiltar wani yanki a Gombe yake fitowa yake ba da shaidan cewa shi ya san ka fiye da kowa, har ma yana danganta ka da wasu abubuwan da ba su dace ba, kamar ya ce ai Mai Lantarki ɗan damfara ne. Shin ka taɓa jin wannan?
Na ji duka, amma duk ɗaya ne da abin da mai gidansa ya faɗa, kusan gu tare suka faɗi. Ai sun ruɗe ne ai. In ka dubi dai jam'iyyar APC yau a jihar Gombe, saboda bata taimaka kowa ba, bata yi abin da ya kamata ba, su a ruɗe suke. Jama'a kuma sun nuna ba za su yi ba, NNPP nan za su yi. To saboda haka duk wani sun ruɗe, Mai Lantarkin nan ya tsole musu ido. In ka ji, shi yasa nake ba da shawara, kamar shi wanda yake cewa na ɗaya ya fi kowa sanin waye Mai Lantarki. Mai Lantarki ɗan kasuwa ne. Mai Lantarki yana kashe dukiyansa wajen taimaka al'umma, ba ma tun bai nemi takara ba. Mai Lantarki yana da rufin asirin da yake wannan. So har shi kansa Mai Lantarki yana ɗaya daga cikin wanda suka taimaka mishi lokacin da yake so ya dawo. Na yi ma kyautata mashi sosai, da yake ba na yi don na faɗa wa jama'a ba ne, amma duk wani wanda yake kusa da ni ya sani. To amma ruɗewa da tsoron kujera za ta fita daga hannun shi saboda ba shi da bai kyautata wa jama'a ba, shi yasa yake wannan faɗe-faɗen. To shi yasa kuma koyaushe muke ba wa 'yan uwanmu shawara da don Allah da Annabi kar mu ɗauki siyasan nan da gaba. Kar mu ya kamata mutum yana da sana'a. Ni dai kowa ya sani ni maginin gidaje ne, ina da estate da dama manya-manya a jihar Abuja, ina da gonan da tafi kowace. Wannan ka duba duk abin da yake fitowa ya ishi na yi wa kaina komi kuma na taimaka wani. To amma shi duk wanda yake magana kan menene sana'ansa banda siyasa? Siyasa ba wai sana'a bane, siyasa dama ne ake nema domin a yi amfani da abin da yake cikinta in aka samu kujera a taimaka al'umma. Amma ko ba a samu ba, ya kamata kana da wani abu da zaka dinga taimaka al'umma. To shi wannan da yake maganganun ba shi da shi. Shi yasa nake roƙon 'yan uwana, abokanna, ba siyasa ba, mu dinga mu samu sana'a, abun da mu bar kuma mulkin nan a hannun Allah. In kana kai ka sani zai iya karɓa a kowane lokaci, in baka kai ka sani zai iya baka a kowane lokaci. Amma kar ya kai gun da zaka dinga faɗe-faɗe kana maganganun da ba za ka iya tsayawa ranar tashin kiyama ka defending ɗinsu ba. Ko a cikin al'umma ka san ƙarya kake, ba haka ba ne, kayi ne don ka ɓata wani. Wannan ba shi da amfani. Ni ina roƙon mu haɗa kanmu mu yi siyasan nan ba gaba.
Lokacin da ka ga wannan jam'iyya ta APC a jihar Gombe ta fara sauka daga kan layi, da kai dai aka fara gwamnatin, shin ka taɓa tunkaran shi Gwamna Inuwa Yahaya don ka zaunar da shi ka ba shi shawara?
Kwarai da gaske, ba babu ta irin makafan da ba mu yi mu ba da shawara cewa mu fa ba haka muka yi alkawari wa talakawan Najeriya ba. Mun yi alkawarin walwala, ba wai walwala na baki ba, walwala na zahiri. Mun yi alkawarin taimakawa manoma, ba wai taimakawa na baki ba, yawa taimakawa na ƙasa. Talaka ya kamata manomi ya samu taki ya kai gonansa. Tun kowa ya san jihar Gombe ba ya taɓa ba wa mai manomi taki ba da ya gaza ma kuɗin da only lokacin da aka ce an yi yunƙurin bayarwa shine kuɗin takin da aka bayar bayan kalilan ne, bambancinsa da kuɗin da yake kasuwa ₦1,000. To kamar wannan ba a yi ba ne. Mu a jihar Gombe mun yi ta duk wannan goyon baya da muka yi muka gina jam'iyyar nan, mun gina akan za a taimaka al'umma ne. To ba a yi ba, kuma mun yi iyakacin yadda za mu yi mu ba da shawara a gyara, a gyara. To amma abun ya zama mutum ya riga ya kai shekara 60 da wani abu, aka ce to ba za ka iya canja masa ra'ayi ba. To amma ya tabbata ra'ayinsa ba abun da muke tunani ba ne na a taimaka al'umma ko kuma a taimaka wa jama'a wadda taimakon nan ya kamata ya zo daga wajen gwamnati. So mun yi, mun yi, in fact ya kai point ɗin da dai ni yau NNPP, APC na a jihar Gombe, in a ce jam'iyya kamar yadda mu a addinin Musulunci in ka iyayenka suka mutu za ka ci gado. To ni a jihar Gombe ya kamata idan APC ta mutu ni za a ba wa gadonta. Saboda ni ne tun daga CPC ni kaɗai ne, ni ne sponsoring ɗinta sanda ta zama jam'iyya kowa ya shigo. Kowaye da kaga yau zai ce ni ɗan APC ne, ina faɗa a nan kyamara kuma ya sani. Sanda ni Mai Lantarki na taking wannan, ni na yi sponsoring dukkan process na merger har ta zama jam'iyya, sannan suka shigo. A cikinsu akwai mutanen kirki wadda ba su ba mu kunya ba, kuma muna alfahari da su saboda abubuwa da suke na tallafawa jama'a. Yanzu to sai ya kasance wa'ansu kuma daga cikinsu wadda su ne suka samu shugabanci babba, watakila kamar gwamna, wadda yanzu a jihar Gombe in za ka yi abu na alheri ka zama masa matsala, saboda shi ita gwamnatin ba za ta yi ba, kuma ba za ta bari wani ya yi ba.
Akwai wanda su suka fito suna ta yi. Don kwanakin baya akwai shi sanata na Gombe ta Tsakiya, wadda Allah ya sani shi wannan shigowansa APC alheri ne, saboda shugabancin da yake yi ya buɗe, yana tallafawa jama'a, 'yan masarauta, mashina da kuɗi, manoma ya ba su taki kyauta, duk ya yi ta wannan abu. Amma yanzu haka magana nake ma, ban yi tsammanin ba sa zaman lafiya da gwamnatin jihar Gombe, saboda ita ba za ta yi ba kuma ba za ta bari a yi ba. Kwanakin baya duka za ku ji a gidajen rediyo, a ko'ina, gwamnati ta take ci ta ba da umarni da idan aka karɓi tallafi daga gun musamman shi wannan uban namu, bawan Allah wanda yake ta wannan, to za su cire su a sarauta. Maganganu suna nan haka, a kai maka taimako a ce ba za ka karɓa ba. To akwai wadda suke abun da ya kamata, amma kuma wadda yawa musamman wadda suke, wadda shi dai gwamna na jiha shi kam ya kasa.
Kwanakin baya ka je ka yi rabon babura da motoci. A shin wannan rabon da ka je ka yi, wasu za su ga kamar cewa wannan rabon baka yi shi, ka yi shi ne don ka janyo wa gwamnatin zagi a gazawarta? Baka tunanin idan ka yi wannan za ta zo ta ninka abin da ta yi a matsayinta na gwamnati?
Eh to, da haka ya kamata ta yi, amma duk wanda ya san Mai Lantarki ya sani da wannan. Tun da ina rabe-raben nan, tun ba na kan kujera ina yi, har na hau kan kujera, so ba wani sabon abu ne. Sannan kuma haka ne, gwamnatin ita ba ta yi yau, kuma ai ba za a zauna haka ba a ce ba mai taimako, ba mai tallafawa jama'a, kuma bayan suna da buƙatan taimako. To abun da na yi, in ta gwamnati ta ɗauka don ta yi ne, to da za mu so hakan. Idan muka yi mun raba mashin 500, su kuma sai su zo su raba mashin 5,000, ai sun taimaka al'umma ko kuma mun buɗe hanya. Mun so a ce an yi hakan, kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da muka yi. Watakila za ta yi tunani sai ta sa daɗa taimakawa al'umma. To amma kaga duk da haka ai ba da canja komai ba yau. So saboda haka mun yi daman don muna yi, shi yasa muka yi rabe-raben nan, kuma ba za mu tsaya ba, ko da kujeran gwamnati ko babu kujeran gwamnati, ko da lokacin zaɓe ko ba lokacin zaɓe ba, za mu ci gaba da yi. Duk wanda ya ga mun yi kuma don ya yi ne, to ai mun taimaka al'umma, saboda in mun muka yi biyar, wani ya yi 10, ai an ƙara arziki kuma abu ya bunƙasa. So saboda haka idan sun ɗauka hakan ne, to ya kamata da sai su yi, amma sun sai su gyara. Yau mu haɗu duka mu taimaka wa al'umma. Ai ba zan iya yi wa duk al'ummar jihar Gombe ba, amma idan na yi nawa, wani ya ji kishi yau ya ga wannan ya taimaka mutane, ai taimako na yi, ni ma bari na taimaka mutane. To shine na fi so ma dan wanda na yi.
Akwai wasu abubuwa da ka faɗa waɗanda kamar su ne matsalolin gwamnatin jihar Gombe a yanzu, kamar yadda kai kake faɗa kenan. Shin wani shiri ka yi idan ka zama gwamna a jihar Gombe a shekara ta 2023 domin gyara waɗannan matsaloli?
A shirye nake tsaf, saboda na samu enough. Na shiga makarantar koyon alheri, na shiga makarantar koyon magance matsaloli da suke damun al'umma, kuma na haɗu da shugabanni wadda nake so abin da suka yi ya zama mana role model, da suka zama mini role models. In ka dubi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasanmu a jam'iyyar NNPP, in ka dubi irinmu, ire-iren abin da ya haɗa mu shine mun kulla irin tafiya da ba wai za mu zo mu yi taiwa mutane alkawari ba, zan yi, zan yi, zan yi. No, mun zo mu nemi dama ne mu ce za mu maimaita abin da muka yi da, ko kuma za mu ninka abin da muka yi da. Da na yi abubuwa da dama a matsayina na ɗan kujerar House of Representatives, jama'a sun ga abubuwan da na yi. To wa daman da nake nema yanzu shine na ninka wannan abubuwa da na yi na alheri. Sannan bayan haka kuma na yi koyi da shi shugabanmu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wadda yau dai a ƙasar nan sai dai in ba ka san me ke faruwa ba, amma ka sani babu shugaba guda ɗaya da yake taimakon wadda bake neman taimako, namiji, mata, samari a ƙasar nan kamar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ta fannin ilimi kun ga irin abubuwa da ya tallafa wa yara da dama wadda merit ne ya kai su. In ya ce duk yaro ko ɗan waye ne, in yana da result first class, ya zo shi ya je masters kyauta. In yana da masters good grade, ya zo ya je PhD kyauta. In yana ya iya kere-kere ne, ya zo mu je mu koya masa kere-kere na zamani a ƙasashen Turai. Idan jirgin sama yake so ya koya, ya zo shi. Yau in ka shiga ko ina a duniya, za ka ga 'yan Kano suna cuɗanya Da Turawa a ko'ina, ba don komi ba saboda wannan daman da suka samu. Kuma in ka zo kai Kano za ka ga ba wani ba 'ya'yan masu kuɗi ba ne ko kuma masu dama, saboda tunani ne da focus irin na gwamnati. Wannan abun yana burge ni, wannan abun shine na fara. Shi yasa kaga ko ta fannin 'yan ƙwallon nan ai an kashe kuɗi da yawa, kuma daga aljihuna nake domin na taimaka musu. Yanzu dama da nake nema na in na zama gwamna shine mu yi abun da Kano ma bata yi ba wajen tallafawa samari. Mu tabbatar da samarinmu dubbai mun tura su sun koyi tuƙin jirgi, mun tura dubbai sun koyi, sun ƙara ilimi wajen kiwon lafiya, mu tura dubbai su koyi abubuwa wajen noma da sauransu, so that garin tana nan. Ni zan sha Allah na samu dama, focus ɗina koyaushe zai zama akan yadda za mu yi mu mai da jihar Gombe nan ta zama kaman, sai dai in ka kira Lagos ka ce Gombe, sannan ka ce Kano. Yau Kano dai kaga duk girman ta nan, to amma ita ce target ɗinmu, mu wuce ta wajen tara taimakawa al'umma, tunda shugabanci na ƙware shine za a fara da kuma abin da shi Rabiu Musa Kwankwaso a Kano shi muke koyi da shi.
A tattaunawa da muka yi, ka yabi waɗansu waɗanda ba 'yan jam'iyyar ka ba ne, musamman kamar yadda kake ce sanata da yake wakiltar wani yanki a jihar Gombe wanda yana yin ayyukan alkhairi. Shin wannan jam'iyyar ka ba za ta ga cewa kamar kana ƙoƙarin nuna mutane su raba kafa ba ne ko wani abu?
A wannan ina gaya maka abin da yake faruwa ne, ba shi ai gaskiya ɗaya ce a Najeriya baki ɗaya. Yauwa, mu mun sani gaskiyan nan guda ɗaya ne, kuma inda duk mutumin da ya yi abin kirki dole mu yaba masa.
Ko a wace jam'iyya.
Ko a wace jam'iyya. Yanzu mu abin da muke jin daɗi a jihar Gombe, ai in ka dubi kashi 70 na wanda suke goyon bayan mu ba 'yan jam'iyyar mu ba ne. In ka dubi wajen kashi 70 na mutanen PDP yanzu a jihar Gombe sun yadda mu ne za mu cire musu kitse a wuta. Saboda haka suna PDP su kuma za su taimaka mana.
A yanzu
In ka dubi yanzu haka wajen kashi 65 na 'yan jam'iyyar APC wadda take ruling, su ma kansu sun tabbatar da mu ne za mu cire musu kitse a wuta. Sun faɗa da bakinsu, sun nuna wa al'ummansu. To ba maganan fati ba ne idan ya zo maganan ya kamata. Wani lokacin dole ne mu saka ƙasarmu farko kafin jam'iyya, kamar yadda a jihar Gombe da yawa suka saka Gombe farko kafin jam'iyya. Shi yasa suka zo da tsari da dama na wai Gombe ta fi jam'iyya. Wannan Gombe ta fi jam'iyya, za ka ga 'yan jam'iyyu ne da dama wadda suke ta select, suke cewa su a matsayin shugaban ƙasa za su yi Kwankwaso, a matsayin gwamna za su yi Mai Lantarki, amma a matsayin wasu kujeru za su yi wancan. Wadda muka duba muka gani sai muga duka ƙari ne wa jam'iyyar mu, sabuwar jam'iyyar mu. To shi yasa ba faɗa za mu da su ba, kuma dama muna cewa a yi siyasa ba gaba, a shiga ana dariya, a fita ana dariya. Wadda Allah ya ba wa nasara a yi masa murna, amma dai kar mu cutar da kanmu, kar mu zagi 'yan uwanmu, kar mu sa a sassari wani ko kuma mu sa samarin mu su sha ƙwaya su yi rashin kunya. Duk kar mu yi haka. Mu ɗauki siyasan kaman ƙwallon ƙafa. Yau wadda yau in Allah ya haɗa ni da kai a gida, kai uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, amma sai kana Manchester United, yau ni ina Arsenal, ko kuma aka zo za a buga final na ƙwallo, ka san dai a cikin filin za mu buga, duk yadda zan yi na ka da kai zan yi. In Allah ya ban nasara kuma in aka tashi za mu rungumi juna mu gaisa, za mu koma gida mu ci abinci tare, mu yi komai tare. To haka ya kamata a ɗauki siyasa, babu gaba wai na dindindin. Yauwa, a yi ta kowa dama yake so, wadda al'umma suka fi yadda da shi ne zai cire musu kitse a wuta, shi za su zaɓa. Wanda bai samu ba sai ya haƙuri. To shi yasa irin wannan tsarin ba ma maganan jam'iyya abu ne daban, amma maganan ita siyasa da kuma 'yan uwantaka, musamman mu ma a jihar Gombe da nake ta preaching koyaushe, nake cewa mu yi siyasa ba gaba. Ko da ba Gombe ko ba mu, akwai Gombe. Kafin mu Gombe tana nan, kuma za mu mutu mu bar Gombe. Duk abin da za mu yi, mu yi domin jihar mu ta Gombe, kuma mu yi a matsayin mu na 'yan uwa, saboda ko ba siyasa ai mu 'yan uwa ne, ba wanda bai san ko ina ba. So bai kamata a ji ana wannan zage-zage, ana wannan faɗe-faɗe, ana zagi wancan, a faɗi ƙarya akan wancan, har wani ka je ka zarce ma ka fara challenging hurumin Allah. Kamar yadda muka ji wa'ansu suna wai ko ba mai lantarki ba ko mai walƙiya, mai walƙiya Allah kenan. To kaga wannan abubuwan duk bai kamata a yi su ba, a dai har an yadda mu yi siyasan nan ba gaba. To shi yasa duk wanda ya yi abun yabo za mu yaba mishi.
A yanzu da ake tunkarar a lokacin zaɓe yana ta karatowa, sai gashi an samu wasu daga cikin 'yan wasu jam'iyyu suna ta tururuwa suna dawowa jam'iyyar NNPP kuma a jihar Gombe, kuma an shiga wani yanayi da ake gani kamar an rikita ragowar jam'iyyun, wasu ma suna ta dawowa jam'iyyar NNPP. Wai menene sirrin?
To, sirrin shine abin da na gaya maka daga farko. Na ɗaya, mu mun yadda Allah ke bada mulki, ba jam'iyya ba, ba kuma incumbency ba. Shi yasa muka bar jam'iyyar APC tun da ta fara rashin adalci, muka tabbatar da ba ta cika alkawari ba, muka bari, muka sake ɗauko ta jam'iyya sabuwa dal, ita NNPP. Abin da muka lura da shi kawai, shugabancin NNPP ɗin, shugabanni ne da za su sa a yi gyara ko a yi barna. Muka tabbatar da shugabanni ne da za su saka a yi abin da ya kamata, kuma Allah da ikonsa suka samu akan wannan turba. Kuma jama'a, al'ummar jihar Gombe sun yarda da wannan tsari. Shi yasa kaga suke barin yanzu kan kaman PDP kan zan ce kusan abin da ya rage mata bai fi ɗan kalilan ba, saboda kowane mutum mai amfani a jam'iyyar PDP yau ya dawo NNPP a jihar Gombe. Yanzu a maganar da nake maka, a majalisar jiha muna da 'yan majalisu, mu ne kusan muke da minority leadership din na Gombe State House of Assembly. Sannan akwai tsoffin kwamishinoni, tsoffin 'yan takarar gwamna, tsoffin mutane dai da dukka da ka sani, da kuma masu mukami a jam'iyyar, duk sun dawo wannan jam'iyya. Wa'ansu ma daga APC duka suka dawo. To, wannan yana daɗa tabbatarwa al'umma cewa yes, wannan jam'iyya an yarda da tsarinta, kuma an yarda da ita ce za ta cire wa kowane mutum matsalolin da suke damun shi, kuma an yarda da jagorancinmu, kuma an yarda a bamu amanan gwamnati na jihar Gombe. So wannan ba wani abu bane banda wannan yadda da aka yi da manufofinmu. Yau mu muke da manufofi na alheri, kuma muke da manufofi da suka yi daidai da cire jihar Gombe a cikin halin da take ciki. Shi yasa kaga jama'a suke ta tururuwan shigowa wannan jam'iyya, wanda kuma shine yake daɗa ɗagawa sauran jam'iyyun hankali, da yasa suke maganganu kala-kala a kanmu, su yi sharri a can, a faɗi wancan, wadda kuma ba daɗa ba zai iya canja wa kowane ɗan jihar Gombe wani abu ba a cikin zuciyarsa.
Duk da cewa lokaci yana ta hararen mu, zan so a ce ka amsa mana tambayar nan. Daga lokacin da ka fara neman wannan takara na gwamnan jihar Gombe, shin ka taɓa tsintar kanka a wani yanayi da ka gagara yin bacci saboda wannan mulki ko wannan kujerar da kake nema?
Eh to, kusan zan ce yanzu wannan haka ne. Tun da na fara nema, yanzu kaman wata ɗaya da ya wuce zuwa har yanzu, zan ce maka ina ji in na yi bacci, na yi baccin awa 1, 2, 3 highest kowane rana. Yanzu muna zaune har safiya za ka yi, saboda in waya ne ana ta waya, ana karɓan waya yauwa. In matsaloli, mutane suna ta zuwa da matsaloli kala-kala, kuma kana ƙoƙarin ka magance su. To musamman ma da yake mutane suna son tafiyan, so akwai daga safe har dare har gari ya waye kana kan ganin yadda za ka yi ka yi gyara. To kuma jama'a suna ta shigowa. So shi yasa yanzu bacci ban yi tsammanin mutum zai samu wani bacci isasshe ba in ba bayan wannan zaɓen ba. Wadda kuma ba wai abun tashin hankali ba ne, abu ne na farin ciki, abu ne na yake da ƙarfafa min gwiwa na cewa yes, al'ummar jihar Gombe sun yarda da tafiyan, shi yasa ba za su bani breathing space ba. Kuma ni kuma dole na tsaya a kai na tabbatar da yawa ina da capacity da zan yi attending musu, duk da dai ba na iya attending din duk yadda na yi. Saboda yanzu muna wannan interview din, muna gama zan nuna maka miss calls ina. Za ka ga ina da miss calls kusan 85, 100. In na tashi daga bacci, miss calls 450. To amma dai ina bari call din ya shigo saboda na duba na ga wadda zan iya kira. To saboda haka abu ne da akwai demanding na lokaci na komi, amma dai zan ina iyakacin ƙoƙarina na iyakacin wadda zan iya yawa. So amma ba wani abu ne, bacci kam yanzu sai dai a hankali, amma yana wuya sosai.
A ƙarshe, menene saƙon Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki ga al'ummar jihar Gombe?
To, saƙona yau ma kamar koyaushe shine muna kira ga al'ummar jihar Gombe, daga samari 'yan uwana da kuma 'yan takara na kowane irin kujera. Ina roƙon su, ina roƙon don Allah don Annabi mu yi siyasa babu gaba. Mu sani akwai jihar Gombe kafin mu. Mu sani duk abin da muke nan wallahi siyasa ne, bai kai mu musguna kowaye ba, bai kai mu sa a faɗi banzan magana akan ɗan uwanmu ba, bai kai mu sa a yi faɗa ko kuma mu sa samarin mu su ci wani mutunci ba, duk bai kai haka ba. Mu ɗin nan duka abokanai ne, yan uwa ne, mun tashi iyayenmu suna gu ɗaya.
Kuma akwai rayuwa bayan siyasa. To saboda haka ina roƙon kowa da mu yi siyasan nan ba gaba. Mu shiga siyasan muna murmushi, muna farin ciki. In Allah ya baka, mu taya ka murna. In baka samu ba kuma, shikenan, kai haƙuri, Allah zai baka wani lokaci. To siyasa bata kai mu musguna wa kowa ba, bata kai mu ciwa junanmu mutunci ba. Mu rage wannan, mu fuskanci siyasan da so da ƙauna a matsayinmu na 'yan Gombe, a matsayinmu na wadda muke son junanmu, kuma a matsayinmu na wadda muka tabbatar da Allah yake ba da mulki, wadda zai ba a lokacin da ya ga dama. So ya kamata mu zama muna da tawakkali, kuma mu yi abin da Bature yake cewa practice, I mean politics without bitterness. To shine shawara na, shine kira na ga al'ummar jihar Gombe, musamman ma samari.
To, a daidai wannan gabar za mu gimtse shirin, kasantuwar lokacin da aka ɗaukan wa shirin yayi. Idan Allah Ubangiji ya sa Honorable Kamisu Ahmad Mai Lantarki ya zama gwamnan jihar Gombe a shekara ta 2023, za mu dawo domin mu ƙara tattaunawa akan wasu matsaloli da suka shafi al'ummar jihar Gombe da kuma matsalolin da suka shafi matasa kai tsaye, tunda ka karkata akan wasu abubuwa da kake ganin cewa ya kamata matasa su dawo kan turba madaidaiciya a matsayinsu na ƙashin bayar al'umma. Mun gode da ka ba mu lokacinka ka zo kuma kai muka tattauna da kai tsawon sa'a guda muna tattauna a cikin wannan shiri na Shugabanci da Siyasa.
Ni ne da godiya. Allah ya sada mu da alheri.
To, masu kallon mu, kada ku shagala. A daidai wannan shirin abokin gabanmu cikin shirin, wato lokaci, ya kawo kai kuma har ya cin mana. Za mu gimtse shirin a madadin hukumar rukunin gidajen talabijin ɗin Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV da Express Media TV da ma wasu kafafenmu na YouTube, Facebook da Instagram wanda za mu kawo muku wannan shirin kai tsaye. A daidai wannan lokaci ni Usman Ma'azu nake cewa ku kasance tare da ni a cikin wani sabon shirin na Shugabanci da Siyasa da kuma wani babban bakon namu. Ku huta lafiya.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin ne ya kunsa.
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke